Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ta nemi 'yan Arewa su yi mata aikin gafara sakamakon halin da aka tsinci kai a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Zazzafar cacar baka na ci gaba da ƙara tsamin alaƙa irin ta siyasa tsakanin magoya bayan gwamnatin Ubaniya a daidai lokacin da wasu cikin mabiya jam'iyyar ta APC ke cewa ya zama wajibi su mayar da biki idan lokaci ya yi.
2027 abinda muka ga cewa zai fidda talaka daga cikin wahalar da yake yi a yanzu shi zami, babu wanda ya sai mana jan ido.
Su wa'inda suka ɗauki abin da suka ɗauka suka ba Ɗan Bilki Kwamanda, ai su ne ba su yi ma yaran gidan Uba Sanin adalci ba.
Talaka kuma yanzu ga zaɓe nan jihar Kaduna na ƙananan hukumomi. In mu ka ji daɗin zamanin mulki mu na PDP mai albarka, ka zaɓe mu. In kuma ka ji daɗin jam'iyyar nan ta APC ta 'yan wancan, to sai ka zaɓe ta.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abba Mika'il Dandamu ne ke maku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Mu buɗe gautan da afuwar da ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ta nema a wajen al'ummar yankin sakamakon halin da aka tsinci kai, yanayin da ƙungiyar ta ce san ba za ta sabu ba wai an baiwa mai kaza kai. A taron da ƙungiyar ta gudanar a ranar Laraba, ta jaddada buƙatar gaggauta kawo ƙarshen matsalolin da suka addabi arewacin Najeriya, musamman matsalar tsaro da ɗaukan matakan ragewa al'umma raɗaɗin talauci, haɗi da samarwa matasa ayyukan yi, bayan da ƙungiyar ta ce ko kusa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai gamsar da yankin ba, musamman akan abin da suka tsammata daga gare shi. Kakakin ƙungiyar, Farfesa Muhammad Baba, da ya karanta takardar bayan taro, ya ce za su ci gaba da jaddadawa wakilan arewacin Najeriya a matakan gwamnati daban-daban, kama daga sanatoci da gwamnoni da sauran 'yan majalisu, akan buƙatar da ke akwai na baiwa yankin kulawar da ta kamace shi.
In ka tuna, wata 3 da suka wuce, Arewa Consultative Forum, ƙungiya ta Tuntuɓa ta Arewa, mun ga shugaban ƙasa, mun je masa da rubutu, mun gaya masa ga abin da Arewa take so, ga alƙawurar da yi wa Arewa. Mun tuna masa ya yi alkawari zai sake duba waɗannan. Har ma a nan take ya sa sakataren gwamnati, wato Senator George Akume, ya zo ya haɗu da mu, mu zauna mu lissafa masa abubuwan nan, yadda za mu sa su a mizani, yadda zai rinka dubawa guda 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 ya ci gaba da su. Kwamiti ɗin tana nan tana aiki, za a gaya wa shugaban ƙasa. Kuma muna magana da yawun wakilai na Arewa da suke majalisan dattawa da kuma majalisan wakilai.
Kun gamsu da kamun ludayin shi shekara guda bayan wannan al'amari?
Ba za mu ce mun gamsu ba, ba za mu ce ba mu gamsu ba. Har yanzu dai muna jira mu ga me zai yi. In ka lura, abubuwa da yawa da sun faru ba a yi tsammani haka zai faru ba, kamar cire tallafi a kuɗin mai, hauhawan farashin abubuwa, da kuma babban ummul abaisan abin da ke damu, rashin tsaro. Ba wani a Arewa da zai ce maka ya gamsu da abubuwan da ke faruwa. Ba wani a Arewa da zai ce maka yana jin wannan abin zai kare kwanan nan, sai dai mu yi fata zai kare. Amma in an bi abin da ke faruwa yanzu, akwai aiki a gaba.
Tunda kun je kun ga shugaban kasa watanni 3 da suka wuce, kuma har ya ba da izini a saurara muku, ba ku ganin za a ce kun yi riga malam masallaci, ba ku jira kun ga abin da zai ba?
A'a, Bahaushe ya ce ita Juma'a mai albarka tun Laraba ake yi. Wani kuma irin wannan ya kamata tun mutum bai ma fara tafiyan ba ka gaya masa irin abubuwan da ke hanya. Kamar yadda na gaya ma, abubuwa sun faru tun ran da ya hau mulki da ba mu yi tsammanin haka zai faru ba, kamar janye tallafin mai. Bayan da wannan ya faru, abubuwa da yawa sun biyo baya, abubuwa na ta taɓarɓarewa. Don haka da ya fara tafiyan nan, ya kamata yanzu ne za mu tuna masa kar ya manta da mu.
Gwamnonin Arewa ana ganin suna daga cikin waɗanda ake korafi da su na koma baya ga yankin Arewa, ba sa taɓuka komai. Ya ƙungiyar ku za ta fuskanci gwamnonin Arewa?
Mun yi magana da gwamnonin, kuma mun san wani abin da ke dan rage musu ƙarfin gwiwa. Tsarin mulki ya ƙayyade abin da gwamna zai iya yi akan tsaro, don bai da rundunar tsaro.
Amma duk da haka mun kira gwamnonin nan su matsa shugaban ƙasa a hulɗa da suke yi da shi, su nuna mana abin da ake ciki. Su ne ke ƙauyuka, su ne ke jihohi, su ne ke zaune da mutane, su ne ke zaune da rashin tsaro. Don haka muna kira kullum, muna jaddada musu, muna natatawa su tuna wa shugaban ƙasa ga abin da jihohin su ke ciki. Kuma muna so su haɗa kai, ya kasance suna magana da baki ɗaya. Abin da ke faruwa a Benue shi ke faruwa a Katsina, shi ke faruwa a Sokoto, shi ya taɓarɓare a Zamfara. To kaga kuwa shi ya zo ya shiga Niger. Don haka dole a haɗa kai. Duk matakai da aka ɗauka a Katsina, dole a ɗauka a Niger, dole a ɗauka a Zamfara, dole a ɗauka a Sokoto. In ba haka ba, matsalolin za su yi ta tashi ne daga wannan jiha su je wannan jiha. Muna so a yi wa rashin tsaron nan zobe, yadda duk ɗan ta'adda ya zaga zai samu an shirya za a daƙile duk wani abin nan nasa.
Wasu za su yi mamakin jin a baya bayan nan shugaban Najeriya ya gana da wasu tsofaffin shugabanni na ƙasar nan waɗanda suka nuna cewa sun nuna gamsuwa game da salon mulkinsa da yadda ake tafiya. Gashi kuma ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa ta ce abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata.
Muna cikin demokradiyya, ra'ayi riga ne, kowa zai sa duk yadda kai. In kana da ƙasa irin Najeriya, za ka samu mutane da kowa na da nasa ra'ayi. Abinda muke kiran shugaban ƙasa ya sa waɗannan bisa mizani, ya ga wanne ne ya fi ala ga ƙasa.
Farfesa Muhammad Baba kenan, kakakin ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya. Sai dai duk wani motsi da gwamnatin tarayyar take yi a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman akan matsalar tsaron ƙasar nan, akwai 'yan siyasar da suke kallon an bar jaki ne kawai ana dukan tinki. Alhaji Abbas Jega na jam'iyyar hamayya ta PDP ya ce da da gaske gwamnatin APC take yi akan kawo ƙarshen matsalar tsaro, da tuni an ci galaba akan 'yan ta'adda ba tare da ta yin tukuicin miliyan 20 ba, kamar yadda aka ji ta bakin Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, a shirinmu da ya gabata.
Ɗan ta'addan nan fa ana ganin su suna waya. Sannan menene amfanin ita ma'aikatan na NCC? Mutanen nan layin waya suke amfani da shi na Najeriya, ba na ƙasar waje ba. To na menene za a ce har an sa lada duk wanda ya ba da labari ga inda mutanen suke, wai za a bashi miliyan 20?
Wannan bai taimaka gwamnati ba ne?
Duk inda kake waya, wannan layin yana da antenna inda yake blinking din ga inda kake waya.
Kwa ganin hasken gwamnatin nan ne?
Ba magana haske ba ne, ƙasa an jefa ta cikin bala'i. A wannan gwamnati wallahi ba babu an zalunci ɗan Najeriya. Kuma tsaron nan arewacin Najeriya kawai ake kakaba mana wannan masifa. Tsakani da Allah a ɗauki mataki.
Ko ka gadar musu?
A'a, mu yan PDP ai in mun gadan musu sai su dakatar da abun. To ka kasa tuka kuma sai ka ga laifin wancan na baya.
Ga maka an kasa tuka.
Wallahi tallahi in dai APC, Baba Habu, ban mata baki ba kuma zan mata yau. In dai wannan APC za ta dinga mulki, tsakanin da Allah shekara 30 sai ba a samu abin da ake buƙata a Najeriya.
Abin da suke kai ba gani.
Me suke yi? Illa da malmala ƙasa.
Tallafa al'umma da sai ta tattalin
Wane ta sai ta tattalin arziki? Yan kasuwa sun kare, asirin mutane ya toni. Baba Habu, mu ba ma son mu ga dan Najeriya, Kirista da Musulmi, na shan wuya.
Ko dai ku fatan ku kenan ku ce ana shan wuya don ku samu mulki.
Ba haka ba ne, mulki Allah ke ba da shi. Ai Allah ya ba mu mulki, ƙwace mana akai da nan jihar Kaduna da sama federal government, duk Allah ya ba mu mulki. Talaka kuma yanzu in za ka yi karatun tana tsoka yi ga zaɓe nan jihar Kaduna na ƙananan hukumomi, ka yi karatun tana tso. In mu ka ji daɗin zamanin mulki mu na PDP mai albarka, ka zaɓe mu. In kuma ka ji daɗin jam'iyyar nan ta APC ta 'yan wancan, to sai ka zaɓe ta.
Inda ya ji daɗin ku da zai watsi da ku da kuka yi mulki shekara 16.
Ai ba watsi da mu aka yi ba, kirkiro mana wata masifa aka yi ta Boko Haram. Nan gaba wallahi za mu tona musu asiri alfarman manza.
Amma gwamnati ne tana ƙoƙari, kullum ba da tallafi take na abinci da shinkafa.
Tallafi na ƙarya. Yanzu sun ce za su sai da shinkafa 40,000, daga baya suka ce za su sai da ma'aikata, kuma aka ce bayan za a sai mu da ma'aikata kuma babu shinkafa na a ƙasa. Ƙarya ce kawai, bai kamata ba. Shugaba babba, kai ba yaro ba, dukkan shugabannin namu daga sittuna au saba'una, amma sai shirya mu mutane ɗan Najeriya ƙarya, ba kyau.
Alhaji Abbas Jega kenan na jam'iyyar PDP babba mai hamayya. A fagen siyasar Kaduna kuwa akwai wasu cikin magoya bayan jam'iyyar APC da suke bayyana cewa sun wasa wukarsu, lokaci kawai suke jira yayi alƙalanci a tsakaninsu da gwamnatin Uba Sani, wanda suka ƙudar aniyar yi mata ritaya kasantuwar yadda suke zarginta da sauka layi na tafi da mulki. Alhaji Umar Sani na Lema ya ce gwamnatin Uba Sani gwamnati ce da ba ta ramin kanta. Duk ayyukan da take nunawa a halin yanzu taka haye ne daga irin ayyukan da tsohon gwamna Malam Nasir Ahmad El-Rufai ya assasa.
Duk abin da kaga za a yi sai dai a ɗora akan Malam Nasir El-Rufa'i yayi suna gyarawa.
Amma har yanzu babu wani sabon aiki wanda Uba Sani yake yi da kanshi. Saboda haka da Allah su daina ƙarirraki. Saboda haka duk abin da wani yake tunanin zai iya wani ko zai iya sawa a wani, shi bata gagara a masa ba. Saboda haka guguwar da take tafe a 2027 ta fi guguwa wadda aka yi 2015. Wani ya firgita wasu bulala, duk wanda kwanansa ya ƙare sai ya mutu.
Akwai wata guguwa ne da ke tahowa?
Kai, a yanzu akwai wani ɗan jam'iyyar APC to ka tallata ta da me a 2027 ka ce kun yi me jam'iyyar APC a jihar Kaduna, in ka bi ta kawai ka wahalar da kanka ne a 2027.
Duk da irin aikin da suke cewa suke yi.
Wani aiki yake yi?
Sun ce ga hanya nan suna fafara.
Na gaya maka Macizai ne, macizai ne. Irin aikin da aka yi a baya sai a fakaice da cewa can ya lalace, can ya abun nan, sai a je a gyara ya zama kamar sabon aiki. Babu wani aiki wanda aka yi wanda yake sabon aiki ne wanda su suka haɗa sashi suka yi aikin da kansu, kuma babu wanda ya isa ya sa mu ji tsoronsa ko wani abu. Baban gida, baka ji magana da na gaya maka ba. Mu da Allah muka dogara, kuma babu wanda ya isa ya firgita mu. Kuma ina tabbatar maka da cewa 2027 abinda muka ga cewa zai fidda talaka daga cikin wahalar da yake yi a yanzu shi za mu yi, babu wanda ya sai mana jan ido.
Amma wasu za su cewa wa'annan kalaman naka a matsayinka na ɗan jam'iyyar APC, baka tsoron jam'iyyar APC ta ɗauki mataki akan ka?
So a ɗauki mataki, albashin nawa ake ba talaka? Nuna ina tare da shi, talaka nuna wahalar da yake yi ba na jin daɗin ta tafi min komai, saboda ba wani amfani nake samu a cikin jam'iyyar ba. Mu a 2027 talaka abin da yake so shi za mu yi.
Talakan yana cewa Allah maimaita masa wannan gwamnatin duba da irin ayyukan da take yi.
Da Allah na gaya maka macizai ne, wani aiki suka yi? Na gaya maka aikin malam ne, sai a je ana gyare-gyare, kuma wai aikin malam ɗin nan ba da su aka yi aikin ba. Uba Sani yana political advisor, da yawancin abubuwan nan aka yi su, amma wai sai su ce wai an yi aikin ba daidai ba ko wani abu nan. Duk wannan wata hanya ce kawai ta yaudara. Canjin nan a 2027 ya fi ƙarfin magana bulala ko ka ce wai ka hana wani ya yi magana.
Alhaji Umar Sani na Lema na sauka daga kalamansa ne a yayin da zazzafar cacar baka ke ci gaba da nasuwa tsakanin masu kare muradan gwamnatin jihar Kaduna, tun bayan da Abdullahi Mai Dankalin Turawa ya bara da cewa wasu cikin makusanta gwamna Uba Sani sun watsar da masoyansa na hakika tare da janyo bari. A wannan rana Honorable Idris S. Idris Inkiya ɗan Liti Gosiya ya shigo da kalaman martani ga Honorable Alhaji Hayaji Sambo Media Consultant da shirinmu da ya gabata ya yi wa Abdullahi Mai Dankalin Turawa saukale, inda Gosiyan ke ƙara gasgata kalaman Abdullahi Mai Dankalin Turawa da ya ce wasu cikin makusanta gwamna Uba Sani sun koma jaye-jaye.
Gwamnati dai tamu ci, alhamdulillah. Abdullahi Mai Dankalin Turawa, Allah Ubangiji ya yi maka albarka.
Me ka godiya?
A to ai yanzu na daɗa tantance Abdullahi Mai Dankali masoyin gwamna ne Malam Uba Sani.
Saboda me?
Haba alhajin Allah, wanda ya fito ya faɗi gaskiya a wannan halin da ake ciki.
Yana sukan magoya bayan gwamna da 'yan kusantansa.
Ai Dai bai ko mahaifinka ya ba daidai ba baka yi dimai a ɗauko wasu daga from nowhere, shikenan sai ka ci mutuncin gwamna, shine za a zo a ɗauki irin wa'annan. Wannan riya kenan. Ai maganan da Abdullahi Mai Dankalin Turawa ya fito kafafen yaɗa labarai yayi akan maganan Ɗan Bilki Kwamanda da gaske ne, ba hassada bane. Ka san burin gaya ma layin su ɗaya ne da namu na nan Kaduna. Ka san na nan Kaduna shi ma haka yake, abu in ba shi bane ba shi bane, bai yadda da kowa ba sai shi.
Kuma kuna da naku Ɗan Bilki Kwamanda?
A muna da Ɗan Bilki Kwamanda a Kaduna mana, baka sani ba, baka san tab lalle kaza ci shi goge bakin ki kenan. Ai a wani babun ma ya daura ma Ɗan Bilki Kwamanda. Yau shin kwana nawa ya zo ya gama ciccakan Ɗan Bilki Kwamanda a gidan nan? Mutane fa da kake gani suna da tunani da hankali da ilimi. Yau su ji ka ce wannan, gobe kai tsallaka ce wannan, ka zama karuwan midiya, sai dai ka zo gidan rediyo kawai kai bambadanci, ba ka da alƙibla sai yadda ka so ma ranka shine daidai.
Amma suna cewa Ɗan Bilki Kwamanda ya gane gaskiya yanzu.
Baka fahimci abin da Abdullahi ya zo yana magana a kai ba. Su wa'inda suka ɗauki abin da suka ɗauka suka ba Ɗan Bilki Kwamanda, ai su ne ba su yi ma yaran gidan Uba Sanin adalci ba. Sakamakon oke riya kenan ya zama sai an ci mutuncin gwamna shine zaka zo ka ɗau alheri kamar wanda ya ci mutuncin gwamna. Ina in house in gidan gwamnan?
Ina laifin da an sasanta shi?
Ina yan yaƙin basasan waɗanda suka tafi yaƙin basasa?
Ba a taimake su ba.
A to ina aka taimake su? Su ɗau kuɗin su taimaki wanda suka ma gwamnan yaƙin neman zaɓe tun daga sanata zuwa gwamnan mana. To sai dai ka san inda muka bambanta, wallahi muna da abin yi. Mu ba bambaɗa muke ba, wai mun relying bane mu je office ɗin wannan. Ni tun da aka kafa gwamnatin jihar Kaduna babu mutum ɗaya da ya isa ce ya ganna office ɗin shi na zo na durƙusa ina neman naira a jihar Kaduna.
Amma suna cewa Ɗan Bilkin nan ba mutum bane da za a saye shi da kuɗi.
A wa gaya maka ba mutum bane? Akwai ran da bai son kuɗi? Mahaukaci ma fa na son kuɗi. Yau in ka bashi, Gobe ka bashi, jibi da ya zo tsaya ma zai ko cizo yake.
Ana ganin baiken kuna jam'iyyar APC, kuna cewa magoya bayan gwamna, kuna sukan wasu makusantansa. Me dalili?
To idan mutum makusantin gwamna yayi ba daidai ba, ba a hidi mai haifan me yayi?
Kuke so yanzu a yi a gwamnatin
Kawai su hau hanyar da ya kamata su taimaki yaran da suka ma Uba Sani wahala, shine zamu gane sun ɗauko channel mai kyau. In ko ba haka ba, wannan layin da suka bi, wallahi tallahi mun fara da mu da su kenan, babu daga kafa wallahi. Tun neman yaƙin neman kai na fa bi Uba yana UNCP, na yi shi yana PDP. Ni san yayyata da Uba Sani a jini ne. Da girman ka da komai ka zo gidan rediyo kana rantsuwa, kana wallahi tallahi, kana gorin ilimi wanda ya ce shi ne ba shi bane. To ilimi na wanne? Ba tafsir kake ba.
Wannan ba zai dara muku jam'iyya, karya muku nasarar gaba?
To su wa'ancan da suke rawan dama yan jam'iyyar ne. Kaga dai a mazaɓar su ba su da kima daidai da ta naira. Kai ni ba na goga da mutum, na rantse da Allah da ya ji wuta ya tafi wajen jami'an tsaro. Na rantse da Allah mutum ɗaya bai biyo shi ba. Ni ko sama da mutum 20 da wani abu sun biyo ni. Ka san kwalta sai mun goga mutum a da'irar siyasa. Yau ni da kai daban, amma a da'irar siyasa ba daga Alhajin Allah, tun wancan tun yaushe aka kore shi bai da mai ba shi.
kafa. Ɗan APC ne fa dukkanin.
Idris Ɗanliti Gosiya kenan da kalaman martani ga Alhaji Hayaji Sambo, Media Consultant. To sai dai a yayin da zama ya ƙi daɗi a tsakanin wasu cikin magoya bayan jam'iyyar APC mai mulki, su kuwa jama'ar da ke zaune a yankin Shooting Range a Kabalan Doki murna suke tare da miƙa godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Mukhtar Lawal Baloni, da ya ba su tallafin kuɗi naira 500,000 domin gyaran transformer. Shugaban jam'iyyar APC na Kabala, Honorable Abdullahi Abubakar Salisu, shi ya fara jawabi bayan cika wannan alkawari da Baloni ya yi.
Har kullum abin da shi wannan bawan Allah Honorable Muktar Lawal Baloni ya saba ne, da ya ji koke kaɗan yakan yi ƙoƙari ya ga ya zai share mutanen shi hawaye. To an kai mai koken maganan transformer nan da ta lalace, wanda ƙonewa ta yi ma sai da aka gyara ta, da aka gane cewa abin da yake yawan ƙona ta amo cable ne. Aka je ya ce a binciko nawa ne kuɗin ta, aka binciko naira 500,000, kuma ya ba da 500,000 ɗin saboda sun yi kukan kwanansu 40 babu wuta. Shine ya ba da 500,000 ɗin, yanzu aka zo aka kawo musu domin su samu su sai sabon amo cable a ɗaura ma transformer. Ɗaya daga cikin abin da muke so mu gani daga wajen al'umma shine mu ga muna faranta musu rai. Farin cikin su mu shine buƙatar mu. Ba maganan siyasa bane, a maganan sauke haƙƙi ne. Mu shugaban ƙaramar hukuma ya sauke nashi haƙƙin, abin da za mu so ga al'umma kuma shine su sa ido, saboda akwai masu vandalizing ɗin kayan wuta yanzu, a sa ido sosai, domin rashin sa idon shine zai sa a ƙara samun akasin wani abu da yake faruwa a wasu wurare. To shine mu abin da muke nema a wurin al'umman gari.
Sunana Sa'id Yusuf, Dendo Pharmacy, Kaduna. Ina mishi godiya da alheri. Gaskiya Allah sa ya gama lafiya. Godiya on behalf of community namu a nan. Ya sha yi ma mutane da yawa a nan Kaduna North Local Government Council. Kuma ya yi mana. Ina mishi godiya. Wurare da yawa yana taimakawa. Transformer ma ya sai ma mutane da yawa. Kuma ba za mu manta da shi ba, insha Allah. Wuta zai stable kuma transformer ya gyaru, kuma ba zai za a damu da gyaran transformer kuma ba, insha Allah.
Sunana Gwani Suleiman Idris Mai Zube, kuma shugaban ƙungiyar alarammomi da makarantun tsangayu na jihar Kaduna.
Muna godiya a madadin al'umman Shooting Range da Kabala baki ɗaya, muna godiya a madadin su ga shi mai girman shugaban ƙaramar hukuma na Kaduna ta Arewa, wato Honorable Tar Baloni, bisa wannan yunkuri da ya mana. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah kuma ya albarkaci zuriyar shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya samu farin ciki, yana ɗaya daga cikin abin da kuma ƙara jinjina.
To, salamu alaikum. Sunana Ibrahim Umar, shugaban matasa na Kabala Ward 5. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode kuma mun ji daɗi gaskiya sosai. Kuma muna godiya, ba ma matasa ba, kusan al'ummar unguwar ma zai taɓa su. Saboda ka san kusan rayuwa yanzu da wuta yake amfani ko? Komai yanzu ya ta'allaka da wuta yake amfani. So zai taɓa mu sosai ma. Mostly wasu suna amfani da wuta ne wajen yin sana'o'insu haka. So kuma kaga rashin wutan nan ya ɗan janyo abubuwa ma da ɗan dama, amma alhamdulillah.
Jama'ar Shooting Range a Kabalan Doki kenan ke mika godiya ga shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa, Honorable Mukhtar Lawal Baloni. Daga karamar hukumar Kaduna ta Arewa mu koma Kaduna ta Kudu, inda za mu ɗauki kalaman Honorable Hussein Abdulkarim Mekero, ɗan majalisa da ke wakiltar al'ummar karamar hukumar a majalisar wakilai ta tarayya, da ya kai ziyarar gani da ido wuraren da ya bada ayyuka a wani mataki na tabbatar da ba a samu wata tsaiko ko walawala a sha'anin tafiyar da aikin ba.
Mun je Kurmin Mashi wajen koyar da sana'o'i, skill acquisition. Mun ga yadda aikin yake. Aiki yanzu ya kai kusan 70 to 75%. Na duba na Kinkinau inda ake aikin titi, kusan drainage duk an gama.
Za su fara shimfiɗa titi. Na ce to kaga ya kamata mu tsallaka talabishin ce ma da ake gina azuzuwa guda shida, su ma mu duba mu ga yanayin aikin yadda yake, shi ma da yake da ku kun je kun gani yadda yanayin aikin yake. Ba don komai ba saboda ba ka ba da aiki ba ka zuwa ka duba. Alhamdulillah, aiki ya yi yanda ya kamata tsakani da Allah, ba ha'inci ba wani abu. Ko kai yanzu aka baka kai shari'a a kai, za ka tabbatar da aikin da ake ayyuka ne mai kyau. Kusan kayayyakin aikin da aka kawo na talabishin yanzu ka gansa a ƙasa. Saboda haka ayyuka da suke aiki ne ingantacce wanda babu matsala a ciki da yardan Allah. Kuma za mu ci gaba da bi, nan gaba kaɗan za mu kira ku ƙara bi da ku mu je mu ga yanayin inda aikin yake, ku ganan mu idan ku don a gaya ma jama'a. Wasu suna ganin cewa ƙarya ne, don akwai wanda jiya aka kira ni aka ce an ce wannan wuri ƙarya ne, aka ɗauke shi aka kai shi akan mashin. Da ya je da kanshi ya gani ya ce to gaskiya wannan bawan Allah dole mu mishi adalci, ba maganan ƙarya, ni da ido na je na gani. To jama'a kowa ya gani, ba maganan sharri ko wani abu. Aiki ne aka ce mu je mu ma al'umma, kuma shi muke ma al'umma. Saboda haka mu muna yi ne ba wai don a yabe mu ba. Abin da ya kai mu haƙƙin jama'a aka ba mu mu kawo musu kayan su. Wasu ayyukan na ai duk ana badawa, ba wai ba a yi ba ne, amma ba za ka gani ba. Wannan aikin duk in ba na so a gan shi ba za a gan shi ba. Percentage na kawai zan je in karɓa in kara gaba in sa aljihu in zo ta hawan manyan motoci, iyakaci ka zage ni in wuce. To amma ni ba zan yi haka ba. Haƙƙin jama'a na yi alƙawari, na yi rantsuwa, duk abin da aka bani na jama'a wallahi sai na kawo shi. Yanzu sola makabarta ma na ce a ƙara, ba don komai saboda mun samu masu gadi na ɗauke su wanda nake biyan su duk wata. Akwai mutum biyar da nake biyan su, shi yasa na ce a ƙara solar saboda me ya ƙara haskaka wurin. Bashama Road yanzu ana nan ana sa musu shi ma tun daga farkon titin har ƙarshe. Sai sabon layi Kurmin Mashi shi ma yana nan za a sa gobe za a fara. Kera constituency akwai wajen guda 50 da wani abu, su ma za a sa gobe za a fara. Da yardan Allah kamun ƙarshen shekarar nan za mu sa sola sama da 1,000 in Allah yarda. Wannan zaɓe da za a yi, al'umma ya kamata su tsaya su kare mutuncin kansu, su zaɓi abin da ya kamata, kuma su kare kuri'unsu da kansu. Babu wani gwamnati da za ta zo ta ce wai saboda ita gwamnati ne za ta murɗe maka zaɓe ta tauye ma haƙƙinka. Babu dalili. Su waye gwamnati? Al'umma ne gwamnati ai. In ba al'umma ai ba za a yi gwamnati ba. Saboda haka ya zama wajibi al'umma su fito, kowa yana ji a jikin shi yanzu. Yanzu ai na faɗa a talabijin na ce wannan ciyaman na local government da yake kai a yanzu akwai wani project da ya kawo muku nan waɗanda suka ce babu. To don me zaka je ka ci gaba da zaɓen mutane suna tattara dukiyar al'umma suna gina kawunan su shi? Ba zai yiwu ba. In ka kula local government din mu a yanzu, in ban da sayar mana da properties da suka yi ba, babu wani abin da suka mana a local government. To ka zo baka wa mutane aiki ba, ka ɗebi nasu kuma ka sayar, sai kuma mutane saboda mahaukata ne an kai su psychiatric an fito da su sai a kai su kuma su sake zaɓen su, ai ba zai yiwu ba. Dole mu gaya ma jama'a gaskiya.
Honorable Hussaini Abdulkarim Mai Kero kenan da bayanansa bayan da ya ziyarci wuraren da ya ba da ayyukan al'umma a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Daga tsohuwar kasuwar Fanteka kuwa, matashin ɗan siyasa Umar ɗan Salihi mai kare muradun gwamnatin jihar Kaduna ya leko tare da mika godiya ga kafitalin masoya da suka halarci taron nuna goyon baya ga Alhaji Nasir Adamu mai zawarcin kujerar shugabancin kasuwar, tare da ƙara jaddadawa al'umma cewa ko ɗaya babu nadama a cikin marawa Alhaji Nasir Adamu baya. 'Yan kasuwar tsohuwar Fanteka su haɗa hannu domin kawo kasuwar sauyi.
Na zo ban gajiya ne kuma na nuna farin ciki na irin yadda mutane suka nuna min ƙauna a kasuwar Fanteka, musamman 'yan walda. Ka duba irin gudunmuwar da aka bani, mutane suka zo sama da mutum 1000, wanda shugabannin Fanteka ina maka rantsuwa da Allah ba su taɓa tara irin mutanen nan ba. Ni Umar Dan Salihi, ka duba yadda mutane suka yi min irin wannan ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nasiru mai neman takarar ciyaman na tsohuwar Fanteka in Allah ya yarda.
Su ma mutanen nan suna da nasu magoya baya.
Kai shaida ne da mun kaje ka ɗauka ka gani, ina ka taɓa ganin shugabannin Fanteka sun kira taro an yi irin wannan cincirun dan ka duba ka gani irin dubban jama'a, ka duba irin gudunmuwar da mutane suka yi min a wajen nan. To ba abin da zan ce gaskiya sai dai ne musu bangajiya kuma na ce nagode, nagode, Ubangiji Allah ya nuna mana rarar rantsuwa. Domin abin da nake son yan walda su gane, sakamakon taron nan da suka gudanar, mai girma gwamna daman yayi alƙawarin transformer. Muna fatan in Allah ya tabbatar mana da kujera, muna son wannan wuta ta gidan gwamna ita ce muke fatan a sa mana, domin asibitin Dutse ita aka sa musu. To kaga ko maganar wutar lantarki ta kau. In Allah ya da Malam Nasir na hawa kujera, ni zan jagoranci tafiyar in Allah ya so ya da wannan wuta ta gidan gwamna ita za a jona mana, domin mai girma sanata Malam Uba Sani yana da kishin al'umma, ya ga irin gudunmuwar da al'ummar kasuwar Fanteka suke barwa a faɗin Najeriya ma ba jihar Kaduna ba. Yana duba mutane masu kima, masu mutunci, wanda suka san mutuncin mutane, ba masu kwacen aiki ba, ba bakin haure ba. Muna ƙara gaya wa al'umma mutanen nan ba kishin mu suke ba. Mu duba mu ga yanda suka ringa kiran Sufi Uban Fansirna, ya zo yana ta faman kama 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 kame. Mun ce ba aikin da aka gudanar, mu ɗau kawai filin parking, akalla a ce kawai ana samun ₦1,000 kullum in ka haɗa Kwana 30 me suka yi da kuɗin? Suna nan suna fama haushi. To ni su san cewa ni Umar Dan Sali, wallahi hatta masu gidansu na fi ƙarfin su, ni kaɗai na caza mutanen nan.
Dan Sali, baka ji maganganun da Sufi ya zo yana yi ba, ya kuma bayyana irin ayyukan da su ma wannan suka yi.
Ya fito da aiki ɗaya da ya ce sun yi, ba wani abu da zai Sufi ya nuna cewa ga abin da mutanen nan suka yi. Saboda haka ina ƙara gaya wa al'umma, wa'annan mutanen irin zalunta al'umma da aka yi, shi yasa ni ina magana da yawun talakawan kasuwar Fanteka ne, kuma da mutane suke tambaya cewa ni dan Fanteka ne, to ina son na shelanta wa al'ummar kasuwar Fanteka waɗanda ba su san ni ba, mai gidana yana Fanteka, mai gidan mai gidana ma yana Fanteka, kakana kenan, kuma ni ma dan Fanteka ne. Na yi freedom sama da shekara 10 mai gidana, kuma ina zaune da shi lafiya. Waɗanda ba sani ba su je su tambaya su ji, ni cikakken dan Fanteka ne. Kuma bayan haka ina da kishin kasuwar Fanteka, shi yasa na fito nake jajircewa tsayin daka sai waɗannan mutanen mun kauda su. Da wannan ne nake ƙara godiya Alhaji Mansur Zangon Aya da Hajiya Maryam Mama Alhaji da Hajiya Jummalo Gasa. Muna ƙara godiya irin gudunmawar da suke bayarwa a jihar Kaduna, domin sun gane wa idan su, sun ga me ke faruwa, sun ga al'umma. Wannan zone ɗin 'yan walda ne kaɗai. Goban Allah ya kai mu, za mu je za mu taro a inda aka rusa musu waje.
Umar Ɗan Salihi kenan da ke jaddada haske a tafiyar Alhaji Nasir Adamu mai zawarcin kujerar shugabancin tsohuwar kasuwar Fanteka.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin a madadin abokan aiki da suka tallafa ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.